Allah Maɗaukakin sarki da ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma mai cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ashe Allah Maɗaukakin sarki da ya samar da aure bai samar da shi don a zauna zaman ƙasƙanci ba, zaman muzanci ba, zaman dole a yi haƙuri da cutarwa, zaman a zauna a cikin kunci. Taken aure na farko shine me? Litaskunu ilaiha, domin ka samu nutsuwa daga ita. Matarka ta zamanto maka wata maɓuɓɓuga ce ta aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali. Bittali idan ita ta zamanto maka haka, kai ma me ake ni fata daga gare ka? Kai ma ka zama mata haka. Allah ya sanya ƙauna da jin ƙai da tausayi a tsakaninku. Inda aka samu jin ƙai, aka samu tausayi, aka samu ƙauna, me za a zauna a gurin nan? Lafiya lau, hankali kwance. Ashe taken rayuwar aure ba sunan shi kawai in zauna ba yanda na iya ba. Taken shi shine a zauna cikin aminci da kwanciyar hankali, cikin dukkanin wasu ko wata rawa da za a taka wadda take tabbatar da wannan ma'ana, ma'ana ta abin da ya shafi a haɗu a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ma'ana wadda ta samar da a zamanto wani bango ko wata inuwa wadda za ta haifar da al'umma wadda za a yi alfahari da ita, za a amfana da ita, ma'ana iyalan da za a samu. Ma'ana wadda take kunshe da soyayya, wadda take kunshe da ƙauna, wadda take kunshe da jin ƙai, wadda take kunshe da tausayi, wanda duka waɗannan su ne za su taru a aikace a baki su zamanto sun haifar da rayuwar aure wadda take cike da nasara. Da haka in muna so mu gane ma'auni, in muna so mu gane ma'ana ta menene haƙiƙanin samun nasara a rayuwar aure, shine lokacin da aure ya cika waɗannan abubuwa. Duk auren da aka rasa sakanu, kwanciyar hankali, aka rasa aminci, aka rasa ƙauna, aka rasa jin ƙai da tausayi a ciki, to wannan aure bai yi nasara ba, ko da a zahiri muna kallon shi a matsayin nasara.